Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanku da sake zuwa ajin koyon lissafi. A previous class namu kun ga yadda ake adding ɗin whole numbers, so yau muna so mu duba word problem on addition of whole numbers. Na farko aka ce a sailor traveled a distance of 257 km from town A to town B. Wato wani matuƙin jirgin ruwa ne ya yi traveling wani distance, wato ya yi tafiya na wani tsawon guri daga town A zuwa town B. Ya yi covering wannan distance in 257 km. Sannan kuma ya ci gaba da tafiya daga nan 612 km daga town B zuwa town C. Ya yi dama daga town A zuwa town B ne 257 km. Daga town B din kuma da ya ci gaba zuwa town C sai ya yi 612 km, ya sake tsayuwa. Sannan still daga wannan town C din ya sake tafiya zuwa town D, shine ya tafi 128 km. To sai aka ce, what is the total distance traveled by the sailor? Nawa ne total distance da ya covering duka daga town A har zuwa town D ɗin nan? To kaga kenan za ka yi adding distance in town A zuwa B, sannan B zuwa C, sannan kuma C zuwa D. Shine zai baka total distance in duka traveling din da ya yi. So kaga yanzu na farkon mu zai zamanto, yanzu za mu yi adding da wannan, da wannan, da wannan kenan, duka distance da ya traveling. Kaga sannan kowannensu guda uku uku ne, unit tens hundred, unit tens hundred, nan ma unit tens hundred. To kaga sai mu sa unit, tens da kuma hundred. Sai mu sa numbers mu. Na farko kaga 257, muna da unit, tens, hundred. Sannan na biyu muna da 612. Sannan na uku muna da 128. Kaga sai mu sa sign ɗinmu na addition. Idan za mu yi adding nasu, tunda mun jera su a unit, tens, hundred, muna fara dama da layin unit ne. So muka fara da layin unit, kaga 7 plus 2 muna da nawa? Bakwai. Ka haɗa da biyu, kaga biyar, shida, bakwai. Sai ka haɗa da biyu, kaga takwas, tara. Kana da tara. Sannan sai ka haɗa da wannan takwas ɗin, kaga 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Kana da 17, sai ka saka shi a nan. To kaga dai 17 ba zai yi duka ka ɗauke shi ka sa a nan ba. Digit ƙwaya ɗaya kawai muke da buƙata. Nan kuma mun samu digit biyu, sai mu sa wannan na ƙarshen. Shi kuma wannan sai mu yi carrying ɗinsa zuwa na gaba. Kaga ya zo nan. Sai ka sake adding ɗin nan. Nan kaga biyar, in ka ƙara mar ɗaya kaga ya zama shida ko? Sannan ka ƙara biyu, kaga ya zama nawa? Takwas. Sannan ka ƙara wannan ɗayan da kai carrying, kaga ya zama tara. Sannan nan gurin biyu ka haɗa da shida ya zama nawa? Kaga takwas ko? Ka ƙara masa ɗaya, kaga shi ma ya zama tara. So kaga wannan shine final answer ka, kilomita. So za ka yi saukowa a nan ka rubuta shi in statement. Za ka cewa the total distance traveled by the sailor is 997 kilometer. Shikenan, ka solve wannan question ɗin. Sai question number 2, aka ce in a big town in Gombe there are 3622 women. Wato a wani babban town ne a Gombe akwai mata 3,622, sannan akwai maza 3,429, sannan akwai yara 5,234. Sai aka ce find the total number of people in the town. Ka nemo dukka total number na mutanen da suke town ɗin gaba ɗaya. Kaga mutanen da suke town ɗin gaba ɗaya, ba ruwanka da mata ko maza ko yara, dukkan mutanen za ka haɗe, kowa da kowa za ka haɗe, shine zai baka total number of mutanen da suke gurin. So kaga nan muna da unit, tens, hundred da kuma thousand. Sai mu jera unit, tens, hundred da kuma thousand. In muka jera na farkon nan, kaga muna da 2, 2, 6 da kuma 3. In muka jera na biyun nan, kaga muna da 9, muna da 2, muna da 4 da kuma 3. In muka jera na uku, 4, 3, 2, 5. Kaga sai mu sa sign ɗinmu na addition, sai mu haɗa su. Wannan ka biyu ka haɗa shi da tara ya zama nawa? Kaga ya zama 11. 11 ka haɗa da huɗu nawa ne? 12, 13, 14, 15. To kaga 15 ɗin nan ba za ka ɗau dukansa ka sa a nan ba, digit ɗaya kawai muke da buƙata. To kaga sai mu sa wannan, shi kuma wannan sai mu yi carrying ɗinsa zuwa gaba. Biyu ka haɗa da biyu ya baka nawa? Huɗu.
Hudu ka haɗa da uku ya baka nawa? Kaga bakwai ko? Bakwai ka haɗa da wannan ɗayan da kai carrying, kar ka manta da shi, ka kana da takwas. Sai ka je layin 100. Shida ka haɗa da hudu nawa? Ka kana da 10 ko? 10 ka haɗa da biyu nawa? Ka kana da 12. Kaga shi ma bare yiwu ka ɗauki duka 12 ka sa a nan ba. Sai ka sa wannan, shi kuma wannan sai kai carrying ɗinsa zuwa nan. Dama a last video mu kun ga yadda ake addition mai carrying. So wannan ka kashi nan. Uku yanzu ka haɗa da uku kana da nawa? Kaga shida ko? Shida ka haɗa da biyar kana da nawa? 11. Sai ka haɗa da wannan ɗayan da kai carrying, kaga 12. To ga sha biyunka a nan, sai ka sa biyunka, shi kuma ɗaya sai kai carrying ɗinsa zuwa nan. So amma idan ka lura, babu wani layi a gaba, layukanka sun ƙare. Ka unit, ka yi tens, ka yi hundred, kuma ka yi thousand. So nan kaga mazaunin zero suke kenan. Nan zero ne, nan zero ne, nan ma zero ne. Kaga iya one ɗinka ne kawai. Shikenan, kaga wannan people kenan, tunda number people aka ce ka nemo. So kaga kana da 12,285 people kenan a wannan town ɗin. So wannan shine word problem dai a takaice under addition. So mun gode da kallon bidiyon mu. Kada ku manta, idan ba ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu ba, ku yi a Ajin Koyon Lissafi. Sannan idan kuna kallo a TikTok ne ma, ku je YouTube ku yi searching Ajin Koyon Lissafi, da Instagram da Facebook duka a Ajin Koyon Lissafi, ku yi subscribing da following. Mun gode. Sannan kada ku manta ku yi sharing wannan bidiyo. Mun gode.